A sanadin fim na ga abun koyi, a sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. A sanadin fim na ga abun koyi, a sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. Sanadin fim ne na yi karo da masoyi, sanadin fim na shiga yanayi. Sanadin fim gashi sai kuka nake. Sanadin fim ya sai wani ɗauki nake. Sanadin fim je ko a ina ake. Sanadin fim na shiga ina ne zan fake. Sanadin fim iyaye na nema na suke. Sanadin fim gashi na tauraruwa nake. Sanadin fim kuma sai haskawa nake. Sanadin fim amma kullum damuwa nake. Sanadin fim gashi nan ma sai wahala nake. Sanadin fim ina in nan wazan riƙe. Sanadin fim wata rana sona ake. Sanadin fim wata rana gudu na ake. Sanadin.
Na sha wahala. Ta yawo ka abin nan. Eh, an gani an haɗa rai, an haɗa gidan sama da ta ƙasa, ina za a je? Shanshani uwar yawo.
Haba kaka, ba fa yawo zan je ba fa, fita zan yi, amma ba kamar yadda kike tunani yawo zan je.
Da La'ili za ki je ko Haidara? Ai sai ki gaya min, waccan kasun kuma da na gani a waje, ita kuma da ta ce tana jiran ki, yawon Haidara za ku? Ko wazifa za ku tafi? Da kika ce ba a yawo za ku ba. To ina za ku? Kinga wallahi ba zai yi in ɗauko amanar ki in kawo cikin gidan nan a zo kina yawon banza a ce na zuba miki ido, a ce na ci amana ba. Nemo wuri ki zauna, babu inda zaki je. Kin ga yarinya, babu inda zaki. Ki zauna min, ba na son ki ƙara fita. Shine aka ci uban jan baki da jagira za a fita. Za a je ɗaukan magana. Sannan a ce duniya na sake ki. Kina ta yawo. To ba da ni zaki wannan ba. Ƙani.
Sai ya fita, sai dai da abin da zai faru in ba ta sai ya ji ya faɗi yana masifa.
Amira.
Na'am anti.
A ganina bai kamata ki zauna babu sana'a ba. Ya kamata a ce kina ɗan wani abu. Hakan zai sa ya rage miki yawan tunani da damuwa.
To ni anti, wace sana'a ya kamata in dinga yi? Ka kin ga yadda na fito daga ni sai jakata, ba ni da wani jari a hannuna.
Wannan dalilin shine yasa na yi tunanin abin da ya kamata ki fara yi.
Haka ne anti, na amince ki zaɓa min duk abin da ya kamata ya dace kuma in yi.
To shikenan, akwai ƙawata Karima. Dama tana neman 'yar aiki. 'Yar aikinta ta tafi biki bata dawo ba. Tun daga ki kin ga shikenan, sai in je in mata bayani. Za ki iya yin aikin abinci kuwa?
Me zai hana anti? A yanda kuka riƙe ni amana, ai duk abin da kuka ce in yi, zan yi, matuƙar bai ɓata shari'a ba.
To shikenan. In Allah da zan je in gaya mata. Tunda dama na san a baya tana neman 'yar aiki. 'Yar aikinta ta tafi biki garinsu, tunda ta tafi bata dawo ba take gari, to zan gaya mata zaki. Insha Allah.
Na gode anti, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ba komai Amira, Allah ya taimaka mana.
Amin.
A sannadin fim, dube ni na shige wani hali. A sannadin fim, ta sani na cire ɗan kwali.
Ina ƴar uwar?
Na shiga
To kaka, ajiyar da kika bani za ki tambaye ni ita?
Dan tambaye ki sai ki tawaye abin in ban tambaye ki ba kuna cikin gida ɗaya, wa zan tambaya?
To kaka, na ga ai ba yarinya ba ce nan. Ina sallah fa ina ji tun ɗazu fa ƙawan nan tata ta zo. Kawai dai kan ne magana ne ta ce na sa mata baki a sabgarta.
Yanzu wannan shi Umar yar dama tana nan? Ba ta tafi ba? To wai ni ina kai ana maganin ka ba kai na kumburi. Wai ni yarinya nan ina suke zuwa ne?
Haji kaka da wata magana, ni da nake gida ya za in san inda take zuwa?
Wannan ya Allah ya shirya na yi da kace ni da na sanin rabota da iyayenta da na yi, wallahi na sani in ƙyale ta albashi baushe har bai ta kowa ma ya huta.
Kaka, dan bani
Ba ni da ita. Ke kenan dai jimina uwar son kuɗi.
Ai wallahi wani zubin ma gara anti Zidi, inda ita na ce ta ban naira ɗarin da 200 ma ta bani.
Ha iye ni ɗin. Za ta dawo, za ta zo ta same ni ne da ni take zancen. Ba dai na gaya mata kar ta fita ta fita ba, wallahi za ta dawo.
Umma, sannu da hutawa.
Yawwa, sannu. To amma ya na ganki a cikin damuwa haka?
Umma, dama wata magana nake so mu yi da ke.
Amma na ga kamar akwai abin da kike so ki faɗa ko?
Dama.
Ina sauraron ki. Ki buɗe baki ki min magana mana.
Dama Umma, harkar fim nake so in shiga.
Harkar fim. Harkar fim. Amma me ya baki sha'awa akan harkar shiga harkar fim?
Umma, akwai saƙon da nake son isarwa.
To babu ta yadda za a yi ki tura saƙo lalle sai ta harkar fim?
Saboda shi ne hanya mafi sauƙi.
Haka ne. To yanzu abin da nake so da ke, ki bari Alhaji ya dawo. Za mu zauna mu tattauna da shi akan wannan magana. Kuma duk abin da muka yanke insha Allah za mu sanar da ke. Ki sani cewa ke ƴa mace ce, saboda mutuncinki ya fi komai a rayuwa.
Insha Allah Umma, zan yi ƙoƙari.
A sannadin fim, dube ni na shige wani hali. A sannadin fim, ta sani na cire ɗan kwali.
A ba matsala komai wallahi. Amma ta gaya maka yadda muka yi da ita?
Ai ban sake samun wata dama muka yi magana da ita ba. Kun yi wata magana ne?
Mun yi magana da ita. Mun tattauna ne na ba ta shawara akan zaman da take yi a gida, kaga za ta rinƙa yawan tunani. Kuma hakan kaga akwai damuwa, zai sa ta damuwa. Shi yasa nake gani ya kamata ta samu abin yi.
Gaskiya ne. To ai ni na ɗauka ma ko kuɗi za a bata. Na yi tunanin ni ma gudunmawar da zan bayar.
Ai ko da ka taimaka, domin ku hakan zai sa ta ta ji daɗi ta daina yawan tunani. Kaga idan tana yawan tunani wata rana za ta canza shawara.
Ni ma na yi wannan tunanin gaskiya. To amma kun yi magana da ita Anti Karima ne?
Eh, mun yi waya da ita, amma ta ce mani za ta zo gida sai mu tattauna.
Shikenan. Yanzu dai ina take ita? So nake na ganta.
To na aike ta tafi shago.
To shikenan. Bara in koma ni tunda na ji lafiyar ta dama ina son in zo in ji ya kuke. Kaga zan koma kawai. Tunda lafiya lau.
To shi kenan. Sai ka dawo.
Sai an jima, a gaishe ta in ta zo.
Ah, sosai ma ai zan gaya mata.
Wani kuwa Sakina, kin san wani tunani na yi? Wai ke baki fuskanci yarinyar nan ba? Anya ba wurin masu wasan yan kwaikwayon nan take zuwa ba?
Hajja kaka kenan. A ina za ta gansu? Ta ina? Ta ya ma za ta gansu? Balantana ma ta san inda suke. Mutanen da aka ce yawo suke yi ba sa zama, yau su ne a wancan garin, gobe a can, har fa fita gari kafa suke kuma in suka je su daɗe. Ba nan take zuwa ba gaskiya.
Ke wannan ya ni fa.
Ni kan Hajja kaka. Ba ta ce wajen Gogo Salamatu take zuwa ba?
Eh.
To mu kira ta mana mu ji inda gaske.
Kin san wai yan nan, amma dai In kin kira ta ki bani ita. Yau tana wannan abu ko? Yau. Yawwa, alaikum salamu. Eh, ni ce. Wai ko na ce Zainab ta zo gidan nan? Eh, eh. To. To shi kenan. Kin gane? Wai yanzu nan ta fito daga gidan. In ji ta fa. Yanzu nan za ta gida.
Anya ma bakin su ba a haɗe yake ba. Kullum sai ta je gidan Hajiya Kaka.
To ni wannan yarinya ta ina zan kama ni?
Wannan ai ba wani abin damuwa ba ne. Ta man bayani kuma na gamsu. Sai dai abun ji a nan shine ta san tun da za ta fara.
To ke kina ji?
A'a Abba, dama na yanke shawarar sai mun gama shawara da ku sai in ji yadda abin yake.
Yanzu yadda za a yi, ina da wani abokina da yake tare da wanda suke wannan harkar ta fim. Zan tuntuɓe shi in ji ko za a samu wata ƙofar. Domin na san har dai na same shi, zai man bayanin irin tsare-tsaren da suke da shi. Saboda kin san a kowace sana'a akwai nagari, akwai kuma na banza. Sannan kuma akwai wanda suke yi saboda Allah.
Malam, Alhaji, wai shi ma harkar fim ɗin har wani tsare-tsare ake yanzu a shiga?
To Hajiya, idan ba su da tsari, ai da ba zan bari ta shiga cikin harkar ba. Kin ga sai ya zama ta ci barkatai kenan.
Taɓija. Lallai abin na yi ne. To, ashe su ma suna da nasu tsare-tsaren. To, Alhaji, rijista ake yi ko kuma menene ake yi in za a shiga harkar?
Wannan ai sai mun haɗu da shi, zai mun bayanin komai yadda tsarin da tasu take. Kalisa ta yi ne, idan Allah ya sa na same shi, zan miki bayanin duk yadda muka yi da shi. Allah ya miki albarka.
To amin.
A ke kuma Hajiya, ina son ki ringa lura da ita yadda take gudanar da al'amuranta saboda za ta ringa buƙatar shawarwari daga gare ki.
Gaskiya ne. Insha Allah za a yi haka.
Masha Allah.
Basma, yaushe kika shigo ban sani ba?
Akwai damuwa, ba haka na saba ganin yanayinki ba.
Babu komai fa.
A iya sani na da ke, ba haka na san yanayinki ba, me ke damun ki ne?
Wai Bilal ne zai ƙara aure, kuma ya faɗa min.
To, yaushe aka yi daren har gari zai waye? Akwai abin da yake faruwa dai gaskiya. Bari mu gani, na san maganin matsalar ki. Kin ga wannan hoton maganin da aka yi baibai a jiki? Idan kika yi amfani da shi, kin yi baibai da duk wata matsalar ki da take cikin gidan aure.
Bye bye. Dodar for women. Shi ne maganin dukkanin wata matsala ta?
Shi ne maganin matsalar ki.
Shikenan Basma, zan gwada in gani. Idan ya so kika dawo nan da kwana 2, za ki ji labari insha Allah. Na gode sosai.
Na gode ni.
Shikenan, mu daina raka ki.
Sai wani murmushi kike sai ka ce an kin ga wani wannan.
Kai ma fa murmushin nan kake, ba wai iya ni kaɗai nake yin murmushin nan ba.
To shikenan, sai ki hana ni murmushi. Sani in kuka.
Ni na isa. Yawwa, to ga jakar. Yawwa, na ce yaya batun ƙara auren?
Ƙara aure kuma? Ina da kiyya za a ce zan ƙara aure. Ai yanda aka gina ki ɗin nan, aka zana ki, babu yanda za a yi ƙara aure ga ki a cikin gida. Dama matsalar nan fa ɗaya ce, matsalar ki ce kuma kin riga kin gyara ta. Wane irin ƙara aure kuma zan yi? Kin ga.
Haka ne.
Ki daina yin wata magana ƙara aure, kin ji ko?
To.
Na ce idan na fita Me kike son in taho miki da shi?
Eh, ina so ka taho min da ɗoɗar for
Ɗoɗar for women? To shikenan. Kada ki damu. Kin same shi kin gama.
Da gaske yana?
Da gaske.
Shikenan, sai kin dawo.
Bye bye.
Bye. Ɗoɗar for women.
Dodar for women na mata shine mai sitirta mata. Dodar for women na mata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti. Sannu da aiki.
Yawwa, ashe kana tafi.
Ina hanya.
Sannu da zuwa.
Ga wannan.
To, Dude, ina za ka haka na ga ka ci kwalliya haka?
Eh, wallahi zan ɗan shiga cikin gari ne, in ɗan zagaya. Ina Amira ne?
Amira tana ciki tana tilawa.
To na zo ne dama dan mu ɗan fita tare da ita cikin gari, ita ma ta ɗan ga gari.
Amira! Hakan ya yi daidai, kaga ko ba taɓa fita ko ina ba.
Yayi Sadiq, ina yini?
Lafiya ƙalau, Amira.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Amira, na ce ki shirya mu fita da ke in je in kai ki cikin gari, ke ma ki ɗan zagaya ko?
Wayyo Allah, ya Sadiq, na gode.
To kin ga ɗauko mayafin ki maza. Sai ku je. Amma fa a kula fa.
In Allah ya yarda ba komai anti. Za a kiyaye. Ba komai.
To sai kun dawo.
To.
To. Wannan yara. Wannan fara'ar da yake. Anya ba akwai lauje cikin naɗi ba. Ba ji ba gani.
Sound rolling. Action!
Aikin banza harara Habu. Ni in na raina kasuwa ma ko sautu bana kai mata. Darakta, ya makarin maganar?
Bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. Idan kika ce bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. A kin gane ko? Abin da ya kamata ki yi a nan, idan kika zo kika ce mata ya bakin rijiya ba ma ba bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne.
Sai na ai faɗi darakta ya ma.
Shine. Yawa, to ai da yanzu ai shi kika tambaye ni ba. Yanzu abin da nake so nan gaba idan yanzu muna fara ko za ki ce mana bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba.
Ba sai na tambaye kan ba?
Eh, ba sai kin tambaye ni ba, ai shikenan. Kin gane ko? Yawa.
Action. Ke ma kin san bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne.
Ke ɗin banza, ki hakkin isa ki raba ni da shi, idan za ki raba ni da shi gashi nan, ki raba ni da shi.
Kyale ta Basma.
Da kin yi nadamar saurayin ki ne.
Kyale ta Basma. Ke baki san wannan ɗin ƴar uwata bace? Ba ki da masaniya akan hakan?
Kin ga yadda ake yi ko? Wallahi abin yayi kyau, amma wancan Maryam ɗin tana tsaye da mutane. Duk ɗauka ɗaya sai ta tsaye da mutane?
Ai har sai darakta ya samu abin da yake so.
To ai wannan bashi da wahala. Tsaf zan yi abin da wancan Maryam ɗin ba ta yi ba. Wallahi ta zan yi shi.
Kin ga dai yanzu yamma ta yi, ya kamata mu tafi gida. Gobe in Allah ya kai mu na san inda za su yi aiki gobe, sai mu fito da wuri.
Kin san me ya ƙawata? Sai na ji ina ma a ce ni ce a can ɗin nan ana ɗauka ta a cikin fim. Kai, ke dai bari.
Kai kake kula ta ba, dan kama hanya mu tafi, idan ta damu da kai za ta nemo ka. Nonsense.
Yawa, abin da kuka yi ko? Mun duk abin da nake so. Kun gane ko? Thank you, Mariam. Thank you, Basma. Thank you, Abdul. Godiya nake. Ah, continuity. Next scene.
Gaskiya ya kamata mu tafi gida. Dan na san yanzu kaka tana can tana jiran dawowa ta. Allah ya taimaka so mu tafi.
Ina gaya ma matan nan tun daga ranar da ta tafi bata ƙara dawowa ba.
Wannan ta cuce su gaskiya. Mutane ne da duk inda ta fita ba su.
Ai wannan ta musu da kyau. Wani bawan Allah daga taimako ya ga wani mutum ba shi da lafiya kawai ya kawo sa gidansa ya ajiye. Yana siya masa magani har ya fara samun sauƙi. Kwatsam kawai sai aka haɗa kai da shi aka kashe mai gida.
Ka ji mutum.
To ya aka ƙare?
Mutumin ashe ɗan fashi ne, ya zo ne kawai ga sirrin gidan shi. Kuma dama an daɗe ana neman sa, mafaka kawai yake nema. Ai ba ku san wani abin haushi ba ma. Wai daga baya jami'an tsaro suka zo gidan suna neman mutum. Duk da ana zaman makoki, wannan bai hana 'yan sanda sun zo bincike ba. Wai suna zargin mai gidan da sa hannun shi. Kai dai bari, daga ƙarshe da ƙyar aka samu suka bar wurin. Da aka gaya musu kashe shi aka yi, suka ce ta iya yiwuwa wani abu ne ya haɗo su.
A sanadin fim na ga abin koyi. Sanadin fim ne na samu ruwan sanyi. Sanadin fim ne na yi karo da masoyi. Sanadin fim na shiga yanayi. Sanadin fim gashi sai kuka nake. Sanadin fim ya sai wani ɗauki nake. Sanadin fim je ko a ina ake. Sanadin fim na shiga ina ne zan fake. Sanadin fim iyaye na nema na suke.
Maganar fim yana nan kamar yadda Abba ya yi min alƙawarin zai shige min gaba.
Akwai alamun nasara a lamarinki.
Me yasa kika faɗa haka?
Saboda kin samu haɗin kai tun daga gida. Duk abin da iyaye suka sa mai albarka, ko da ba shi da nagarta, zai zama mai inganci. Ballantana tsarkin zuciyarki da addu'an iyayenki sun zama wani jigo na samun dukkanin muradanki.
Na gode ƙawata. Ina so ki taya ni da addu'a ke ma.
Addu'a muna nan muna yi, kar ki damu. Wai ko ya labarin Muhammad ɗinki?
Yau kina murna burin ki zai cika ko? Ah, yar daɗi. Saboda na yarda da irin tarbiyyar da muka baki a gida. Ke har ke ga na amince da zan miki jagora ki shiga wannan harkar. Saboda na sai ita ma sana'a ce kamar da na gaya miki can baya. Ko ba haka ba ne? Ah, kuma na san irin tarbiyyar da muka baki. Ba na fatan wannan harkar ya sa ki zubar da wannan tarbiyyar da muka baki. Ko? Yawwa. Saboda Allah ya sa, Allah shi albarka, sai na dawo. Yawwa.
Sanadi, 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 sanadin fim ne sanadi.
Alhaji, barka da zuwa.
Yawwa. Da farko dai sunana Alhaji Hadi.
Na.
Alhaji Biliya ne ya ce in same ka game da wata buƙata ta.
Na. Ina sauraron ka.
A ‘yata ce take so za ta shiga fim. Shi ne ce har na sami na tuntuɓe ka, za ka ban duk wasu shawarar da nake buƙata a matsayin ku na wanda suka kwashe sama da shekaru 20 ana wannan harkar.
Allah sarki, gaskiya na ji matuƙar daɗin hakan. Kasancewar irin abin da ya kamata iyaye su dinga yi kenan, kuma irin abin da mu muke buƙata kenan. Don hakan ne yasa zai ba da dama musamman mata da suke tasowa su zo kawai su shiga harkar ta ci barkatai, su dinga shiga ta ko'ina ko su fito su dinga ganin abin babu tsari. Da a ce iyaye suna ba wa 'ya'yansu ƙwarin gwiwa irin haka, to gaskiya da ba a samu waɗancan matsalolin ba. Babu shakka gaskiya na ji daɗi da wannan bayani da ka zo min da shi, Alhaji.
Alhamdulillah. A ni ma saboda sanin cewa Alhaji Hadi ya taɓa yin wannan harkar domin ya saka kuɗinsa a ciki. Saboda har ya ban labarin irin riban da ya samu a ciki. Wanda har ya kai ga yana kwaɗaita min a kan nima na sa nawa kuɗin a cikin harkar. Sannan kuma na ji daɗi yadda kuke da tsare-tsare. Ya zama cewa ba harka ba ce ta ci barkatai.
Gaskiya ne, Alhaji Hadi ya zo kuma harkar da muka yi ma tare da shi.
Alhaji Biliya ko?
Eh, Alhaji Biliya. Gaskiya ne. Alhaji Biliya ya zo domin harkar da muka yi ma tare da shi.
Gaskiya ne.
Ya zuba kuɗinsa kuma daidai gwargwado an samu riba wacce ta dace.
Masha Allah.
An yi harka cikin mutunci ba wani.
Alhamdulillah. Yanzu da farko wasu irin matakai ya kamata a fara bi?
Matakan da ake bi shine na farko, ana zuwa hukumar tace fina-finai Sai a karɓo fom a can a cike a yi rijista da su. Daga nan su kuma an karɓo fom ɗin sai su tura ta gurin ƙungiya, ita ce ƙungiyar mu ta masu shirya fim. Su ma za su yi bincike irin nasu na tabbatar da bayanan da aka rubuta a fom ɗin daidai ne da sauransu dai. Daga nan kuma in aka dawo sai a zo da passport da sauran abubuwa, hoto da bayanai. Nan kuma sai a yi wa yarinya ID card. Daga nan bayan an yi mata ID card, ita kuma tana da damar zaɓar kamfanin da take jin shi take so ta zauna a kamfanin, ta je kamfanin sai ta rijista da su, sai ta zauna ta ci gaba. Daga nan ta zama cikakkiyar 'yar fim, ko ina za ta je ta zauna.
Alhamdulillah. Na ko ji daɗin wannan bayanan naka. Saboda dama ni na fi so a ce harka ba ta zama cewa ci barkatai ba. Komai da tsari ai tafi.
To da a ce duk iyaye suna fuskantar 'ya'yansu duk lokacin da suka yi buƙatar irin fim haka, su kawo su su yi bayani irin haka kuma su tsaya musu, da ba a dinga samun irin matsalolin da ake samu ba. Yarinya ta gudo daga gidan miji ko wani abu makamancin haka, ko kuma wata ta tsallako ma ba a san inda take ba ta zo ta ce za ta zo. To iyaye ya kamata su dinga duba fahimtar 'ya'yansu da kuma duba abin da suke buƙata. Kawai hakan zai sa su kare mutuncinsu kuma su zo su tsaya su yi, suna yi kuma suna tare da su. Kaga ba tare da sun tsallake sun gudu ba.
Gaskiya.
Gaskiya na ji daɗin hakan sosai da sosai insha Allah.
Alhamdulillah.
Duk da dai na manta ban tambaye ka yarinyar za ta kai kamar shekaru nawa ba. Duk da yana da kyau ka turo ta, in ta turo ta wasu bayanan da wasu tambayoyin da ya kamata mu mata sai mu mata da kanmu.
To babu damuwa. Tunda dama ka ce akwai kuma da za a siya da za a cike duk wayannan bayanan nata. Sannan kuma za ta zo da kanta ta maido muku da fom ɗin sai ku ganta. Sannan duk wasu bayanan da kuke buƙata daga gare ta za sai ta muku bayani.
To masha Allah. Masha
Da na lura cewa ko wasu saƙonni da take ta isar ta wannan hanya.
Allah sarki, to alhamdulillah.
Na amince mata.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Yayi haka gaskiya, muna godiya sosai wallahi. Muna godiya sosai Alhaji. Na gode. Na gode.
Na ji sarkin kwalliya. To wannan yaɓa yaɓan da na ga kina ina zaki? Ba dai fita zaki ba.
Oh kaka.
Yawo kaka, ai magana ce maganar gaskiya. Ah, ke ki yi nan ki yi nan. Haka kika ga Sakina tana yi? Na ni lafiya lau muke zaune da Sakina. Babu inda take zuwa in kika ga ta fita to aiken ta ne. Ita dai ba ta da kunya. Eh, da rashin kunya, amma kuma dai wallahi zaman gida ba laifi.
Haba kaka, ba fa wani waje zan je ba fa. Wajen Gwaggo Salma zan je sai in wuce gidan Anty Hadiza fa shikenan.
Kin ga. Ni fa wannan yawon ya ma ishe ni tukunna. Mu dai kai abin nan gargarar ƙarshe, na je kunyar ƙarshe, ki fito da miji ai miki aure. Kin ga an wuce gurin shi kenan, ciki lafiya baka lafiya, na rabu da ki.
Haba Hajja kaka. Aure kuma?
Eh.
Mene miki da zaki min aure? Ni gaskiya ba na son irin wannan abu.
Au, me kika yi min? To bari ki ji. In baki labari in baki sani ba, yanzu sanar da ke. Ni fa na riga na fitar miki da miji. Kawai lokaci nake jira. Yanzu ai miki aure kowa ya huta. Ba kuma na neman shawarar ki. Ban neman shawarar ki, aure kamar an yi shi lazim in ji Balarabe. A'a, ke ba kya ma la'akari da sauran yara suna kame a wuri ɗaya. Sai yau ki saka riga ki matse jiki ki fita, gobe ki matse jiki ki fita, to na gaji.
Haba jama'a.
Amira, ana nan ana ta takara ne?
Eh wallahi anti, har kin fito kenan.
Wallahi.
Ai tun da na tashi ban koma ba, ina bitar karatu.
Allah sarki. To kin ga zan fita sai na dawo.
Anti, ina kuma zaki je?
Wallahi kin ga gidan Karima zani. Kin san halinta, tana can tana shiriritarta da mutane. Wataƙila ma ta manta mun yi alkawari da ita, gwanda in je gida in same ta yafi.
Ko in bi ki ne?
A'a, ba sai kin bi ni ba. Ki dai zauna, in kika gama karatun to sai ki mana shara da ɗan wanke-wanke kafin in dawo. Sai na dawo.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Ina bari in tashi in shiga ciki.
Ƙawata, albishirinki.
Goro.
Burina dai ya kusan cika.
Wane burinki kuma? Gaskiya na taya ki murna.
Ai ba ni kaɗai za ki taya murna ba, har da ke, domin abin da ya ci doma baya barin awai.
Sai dai fa akwai sauran rina a kaba. Ina nufin akwai matsala.
Ban gane ba, matsala kuma wace iri kenan?
A labarin da kika bani.
A sannadin fim, dube ni na shige wani hali. A sannadin fim, ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim, na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. A sannadin fim, dube ni na shige wani hali. A sannadin fim, ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim, na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. Gyara kayanka ba zai zamo sauke maraba ba, ina da saƙo yau zan faɗi ba zan ɓoye ba. Faɗakar da mutane ta fim a yau na zaɓa, ciko na buri ina ne ina shiga fim ku yi duba. Ina furodusa a kai da darakta ku yi lura. A sannadin fim, dube ni na shige wani hali. A sannadin fim, ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim, na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. A sannadin fim, na yi nasara ina alfahari. A sannadin fim, na samu ɗaukacin alkhairi. A sannadin fim, na ɗaukaka lungu har sarari. Duk inda na je suna na ko ina sanadin fim. Sana'a ta fi mace ciki ina kan ci abinci. Duba ina da gida ga kuɗi haɗa motoci. Dube ni na yi ɓaɓɓal rabbi a wadata abinci. Mota akwai AC har.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Basma, yaushe kika shigo ban sani ba.
Akwai damuwa, ba haka na saba ganin yanayinki ba.
Babu komai fa.
A iya sani na da ke, ba haka na san yanayinki ba, me ke damun ki ne?
Wai Bilal ne zai ƙara aure, kuma ya faɗa min.
To, yaushe aka yi daren har gari zai waye? Akwai abin da yake faruwa dai gaskiya. Bari mu gani, na san maganin matsalar ki. Kin ga wannan hoton maganin da aka yi baibai a jiki?
Idan kika yi amfani da shi, kin yi bai-bai da duk wata matsalar ki da take cikin gidan aure.
Dodar for women na mata shine mai sitirta mata.
Bye bye.
Dodar na mata
Dodar for women shi ne maganin dukkanin wata matsala ta?
Shi ne maganin matsalar ki.
Shikenan Basma, zan gwada in gani. Idan ya so kika dawo nan da kwana 2, za ki ji labari insha Allah. Na gode sosai.
Na gode ni.
Shikenan, mu daina raka.
Dodar for women na mata.
Kike sai ka ce an kin ga wani wannan.
Kai ma fa murmushin nan kake, ba wai iya ni kaɗai nake yin murmushin nan ba.
To shikenan, sai ki hana ni murmushi. Sani in kuka.
Ni na isa. Yawwa, to ga jakar. Yawwa, na ce yaya batun ƙara auren?
Ina da kiyya za a ce zan ƙara aure. Ai yanda aka gina ki ɗin nan, aka zana ki, babu yanda za a ƙara aure ga ki a cikin gida. Dama matsalar nan fa ɗaya ce, matsalar ki ce, kuma kin riga kin gyara ta. Wane irin ƙara aure kuma zan yi? Kin ga.
Haka ne.
Ki daina yin wata magana ƙara aure, kin ji ko?
To.
Na ce idan na fita, me kike son in taho miki da shi?
Eh, ina so ka taho min da ɗoɗar for women.
Ɗoɗar for women? To shikenan. Kada ki damu. Kin same shi kin gama.
Da gaske yana?
Da gaske.
Shikenan, sai kin dawo.
Bye bye.
Bye. Ɗoɗar for women.
Dodar for women na mata shine mai sitirta mata. Dodar for women na mata.
A sannadin fim, dube ni na shige wani hali. A sannadin fim, ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim, na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. A sannadin fim, dube ni na shige wani hali. A sannadin fim, ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim, na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. Gyara kayanka ba zai zamo sauke maraba ba. Ina da saƙo yau zan faɗi, ba zan ɓoye ba. Faɗakar da mutane ta fim a yau na zaɓa. Ciko na buri ina ne ina shiga fim ku yi duba. Ina furodusa a kai da darakta ku yi lura. A sannadin fim, dube ni na shige wani hali. A sannadin fim, ta sani na cire ɗan kwali. A sannadin fim, na shiga mawuyacin hali. Ina da saƙo ga al'umma ta hanyar yin fim. A sannadin fim, na yi nasara ina alfahari. A sannadin fim, na samu ɗaukacin alkhairi. A sannadin fim, na ɗaukaka lungu har sarari. Duk inda na je suna na ko ina sanadin fim. Sana'a ta fim ce, ciki ina kan ci abinci. Duba ina da gida ga kuɗi haɗa motoci. Dube ni na yi ɓaɓɓal rabbi a wadata abinci. Mota akwai AC har a ɗakunan yin barci. Da sannadin fim yau na wucewa masu harara. A sannadin fim. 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 A sannadin fim.